Na haife ki. Na rantse da Allah na haife ki.
Gaskiya mai gida, maganan nan babu ita kawai.
Akwai ta.
To ina take?
Akwai.
Wallahi babu ita.
To zan ga uban da zai hana ni ƙara aure.
To ka yi auren mu gani.
Oke.
Ka yi auren mu gani.
To kin yi asiri kenan.
Kamar iya na yi asiri. Ba boka ba malam. Amma dai ba za ka yi auren ba.
Na rantse da Allah sai na yi.
To ka yi mu gani.
Hudun nan sai na ciki.
A ina?
Sai na ciki.
Ka gama auruwa kawai.
Kamar ya?
Kamar yadda ka gani.
Hakan na tsaya.
A hakan ko.
To za mu gani. Za mu gani. Na rantse da Allah sai na ƙara.
Na rantse ba ka ƙara shi.
Ke, kin ga na wuce hudun nan ba? Na rantse da Allah sai na hada da bayi. Ko ba ai?
Eh, a ina?
Sai na hada da bayi.
To za mu gani.
Yanzu Haba, subhanallah, dan girman Allah ke.
To ga idan kunya.
Yau.
Sai a sake ni ko?
Kamar iya idan kunya, ai gaskiya ce. Ko shi zai gaya maka gaskiya.
La.
Yanzu fi sabilillah kai dama baka fi ƙarfin gidanka ba?
Wa?
Kai dama baka fi ƙarfin gidanka ba. Yanzu wannan ai rashin da'a ne da rashin mutunci fi
Au.
Wace ka shigo gidana ka tsaye?
Haba da, amma dai ke baki da mutunci, amma dai ke Allah ya miki wallahi tallahi kuwa.
Kamar iya ba da mutunci. Kai ne dai baka da mutunci.
Mijin kike ma haka?
Dama kai ne mai zuge mashi kunne.
Amma dai Allah ya tsine miki wallahi.
Dama kai ne mai zuge mashi kunne.
Allah tsine ma. Allah tsine mata.
A'a, naga kai abokina ne kuma bai kamata na shaƙe ka haka ba.
Ku tuma guro ba. Ya taro yaƙi. Na ruwanka shiga tsakanin mata da miji.
Daga shigan ma faɗa?
To ko dan ne ni ta yi? Tana ta takani na ruwanka.
Kiran ka yayi? A ba kiran ka yi ba kuma ba jawo ka yi ba.
To shikenan. To.
Sai ma haɗa kai mu ci ubanka yanzu ko ba haka ne?
A'a.
Shi ya komai sauƙi.
Eh.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza, ana kiran shi 99 Rocket. Sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah yadda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah yadda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake so.